Bismillahirrahmanirrahim. Mu koyi sallah. In ba a manta ba, mun tsaya ne a inda mutum zai yunƙura zuwa ga raka'a ta biyu. Don haka yanzu za mu shiga darasin ne ka'in da na'in, shine raka'a ta biyu. Bayan mutum ya miƙe don kawo raka'a ta biyu, mutum zai karanta Fatiha da kuma sura, kamar yadda muka yi bayani a raka'a ta farko. Zai karanta Fatiha a matsayinta na wajibinta, sannan zai karanta sura a matsayinta na ainihin sunna, ya karanta ta wadda ta sawwaka a gare shi. Sannan mutum ya tafi ruku'u kamar yadda muka yi bayani, ruku'u ingantacce. Sannan mutum ya yi sujada, su ma kamar yadda muka yi bayani, sujadan nan guda biyu da azkar ɗin da ake faɗi a tsakaninsu. Sannan bayan mutum ya ɗago daga sujada ta biyu, to akwai tahiya da mutum zai yi. Wannan tahiya ɗin akwai irin zaman da ake yi don yin ta, ba irin zama raka'a na farko ba. Wannan zama kuma gashi kamar haka. Kun ga hoto nan ya nuna mana irin zaman da ake yi a tahiya ta farko. Kun ga ya lankwasa ƙafar shi ta hagu, ya zauna a ƙarƙashin, ya zauna da ita, ma'ana ƙafar tana ƙarƙashin mazaunansa, ya zauna akan ƙafarsa ta hagu. Sannan kuma ya kafe ƙafar shi ta ainihin dama, kamar dai yadda kuke gani a hoton nan. Don haka bayan mutum ya yi irin wannan zaman, to ga irin tahiyar da mutum zai karanta. Tahiya. Don haka tahiyar nau'i nau'i ne. Don haka mun sama muku nau'i guda ɗaya wanda muka kawo shi a yanzu. Tare da cewa kar ka ji wani na karanta wani nau'in wanda ba irin naka ba ka ce ba daidai ba ne. To lallai tahiyya tana da nau'ika daban-daban. Don haka ga wannan nau'in da muka zo da shi na ainihin Ibn Abbas, yake cewa: At-tahiyyatu lillah, at-tahiyyatu lillah, was-salawatu wat-tayyibatu, was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko kuma ka ce, assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan ita ce ruwayar da Bukhari ya zo da ita. Bayan mutum ya gama tahiyya, sai kuma ya yi salatin annabi. Shi ma salatin annabin ga yanda ake yin sa. Sai mutum ya ce, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, wa ala ali Muhammad, wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, kama sallaita ala Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid, innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad, wa barik ala Muhammad, kama barakta ala Ibrahim, kama barakta ala Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid, innaka Hamidum Majid. Ita ma wannan ruwaya ta Bukhari ce.
Tare da cewa akwai wani salatin annabin shi ma wanda yake nau'i ne na daban, mun dai kawo wannan nau'in ne saboda ba zai yi mu kawo nau'ikan gabaki ɗaya ba. Wannan kenan. Sai abu na gaba. Abu na gaba, raka'a ta uku. Bayan mutum ya gama tahiya, shi ma mutum zai yunƙura kamar yadda muka yi bayani a raka'a ta farko. Ko mutum ya shimfiɗa hannunsa ya dogara da shi yayin miƙewa, ko kuma mutum ya dunƙule hannunsa ya dogara da shi yayin miƙewa, kamar dai yadda muka yi bayani a raka'a ta ainihin wato biyu, a raka'a ta farko. Sannan kuma mutum zai yi kabbara yayin da zai miƙe a zaune. Za ka yi kabbara a zaune sai mutum ya miƙe zuwa ga raka'a ta ainihin uku kenan. Idan mutum ya tashi zai raka'a ta uku, to zai fai karatun Fatiha ne kacal a wannan raka'a ta uku. Idan liman ne shi Fatiha kaɗai zai karanta, idan mamu ne shi ma zai karanta Fatiha ne kaɗai. Domin idan salloli ne wanda yake ana bayyanar da karatunsu, misali kamar sallar magriba, kamar sallar isha'i, rakawo'in farko ana bayyanar da karatunsu, rakawo'i na farko da na biyu ana bayyanar da karatunsu Fatiha da sura, mamu ba zai karanta komai ba. Amma a rakawo'in ƙarshe, idan magriba ce, raka ƙarshe Fatiha kaɗai liman da mamu a sirrance. A raka'a ta huɗu idan isha'i ne, shi ma Fatiha ne kaɗai liman da mamu kuma a asirrance kowa zai karanta shi. Sannan bayan mutum ya gama karatun Fatiha da sura a Fatiha a raka'a ta uku, shi ma zai tafi ruku'u kamar yadda muka yi bayani, kuma ya yi sujada kamar yadda muka yi bayani a baya. Allah ya sa mu dace. Don haka za mu tsaya da karatunmu a nan, saboda raka'a ta huɗu akwai wasu bayanai su ma da ya kamata a ce mun yi su dalla-dalla. Shi yasa za mu dakata a nan har zuwa Allah ya kai mu darasi na gaba. Mun gode. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Don shiga azuzuwanmu na WhatsApp a tuntuɓe mu ta wannan lamba. Mun gode.